Ya tafi Port Harcourt da fasinja. Yaro ya zai an bashi a hannun ruwa, a gaban aka bashi. Sai ka ga ɗaya koma kawai ya ce, "Kai, bari zama ɗan iska dole kawai, ya zan yi?" Yayi ya zama na garin, yayi jama'a kuma makota sun ƙi su kula shi, society makota sun ƙi su kula shi, yayi baban sun ƙi su kula shi. Ta wani ya zama ɗan iska, ku rabu da shi, dan wanmu ne. Ba a kula yaro a rungume shi. Ɗaya yayi kuɗi, ya zo da mota ƙofar ya faka, kaga ana roshin, ana ragu, ana ta zo nan da ubansa da ni uwa ɗaya uba ɗaya, saboda ya zo da mota. Eh mana, in dai ɗaya zo da mota, za ka ana cewa ai da ubansa, ni na sha na ba uban, ni na tsotsa na ban ma ubansa. Ana wani kawo kwatance, eh, ba ku ga muna kama da shi, babana da saura minti 2. Allahumma salli ala, a wai saura minti 2. Kun gane? Ɗa na gari na kowa ne, in ya zama ba na gari ba kuma ba na kowa ba ne, na uwarsa da ubansa ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Abubuwan faɗe sun ba su ƙare ba, sai dai na so a minti 2 nan bari mu yi a gurguje da Allah, minti 2. Kuna ji? A taƙaice, saboda na ga mata sun ɗan yawa, kuma akwai masu kwalli wanda kwalli ke kama idan su wanda ba su sha ruwa ba. Akwai abubuwan da yake damun mata, ana ce masu, muna san shi da sunan sanyi ko infection ko. To sanyi ciwo ne, ba ƙarya ba ne. Ina son gaya mana abin da zai muku magani da kewaye da ku a cikin dajin nan. A bayan garin akwai ganyayyaki da Allah ya tsira mana da su. Na faɗa muku dukkan mu duniya Allah ba maganin mu ko za ku yi amfani da shi ba sai kun je asibiti ba, da yardar Allah, in dai za ka yi. Kun fahimta? Yawwa, abin da zai faru shine akwai wani abu da kuke masa magariya ko akwai wanda ake sha kuma ki kama ruwa da shi. A matsayin ku na mata, ba ki ba ganin likita, sai ki je sau 10 asibiti. To amma kika samu magariyarki, kun gane? Sai ka samu mangwaro, ganyen ta guda 20, sai ki ciro kuma ganyen magarya cikin dankin hannunki biyu. Kun gane? Hannu biyu ki dan koshe haka biyu na magarya, ganyenta kenan. Ga kuma mangwaro kunne nawa? 20. Ganyen mangwaro kunne nawa? 20. Abu nawa kenan? Abu guda biyu. Sai ku samu saiwar zogale, abu uku ko? Sai kuma wani abu da ake cewa biyin da zugu, wani ɗan gajeren bishiya da ke fitowa mai ganye kore, biyin da shi ma sai wasu. Abu nawa kenan? Abu guda huɗu. Haka ne? Sai ki jefa citta a ciki, in babu ki sa tafarnuwa, in da hali dubbin ki zuba, sai ki tafasa shi. Idan ya huce, ki na kwana 3 ba zai lalace ba, in ya wuce kwana 3 kuma zai riɓe. In ba ki da hodar zuba masa, ki na kwana 3. Wannan da zaki da yawa din, ki sha da safe, ki sha da rana, kofi ƙaramin kofi ɗaya ɗaya, ki sha so nawa kenan a rana? So uku. Ɗaya, biyu, uku, safe, rana, dare, ba uku ba? Ki sha na kwana 3. Wani ƙaiƙayi shine ake cewa itching ko wani rashes, wani discharge, wani damuwa, wani tarkace, wani wacece, sai kin nema kin rasa. Wannan sha ake, zai koro miki damuwa cikin cikinki. Mata masu yin al'ada, so samu shine kina gama period ki nemi wani abin ki yi. Wata ɗaya so ɗaya kawai ya ishe ki, za ki daɗe ana yi da ke. Sai na kama ruwa, darbejiya, mun san darbejiya, maina, mun san dai still kuma da magarya ɗin, magarya, sai garin lalle, ganyen lalle, ba gari ba, ganyensa shi ma lalle ɗin, sai kuma ganyen garafuni. Duk akwai wahala nan za a samu, ba mata matsala. Ganyen garafuni, ganyen lalle, ganyen magarya da kuma maina, duk gasan Allah kasu a daji yanzu. Shi ma tafasa su ake yi wannan abun. Inda hali ma ki dan jefa mai kanumfari, in babu hali ki bar shi. Shi kuma zaki nan kama ruwan shi ma su huɗu a rana, so huɗu, buta huɗu a rana, buta huɗu, shi ma ki na kwana 3. Abin da kika sha na ciki ya koro na waje, shi kuma na wajen sai a wanke shi ya fita. Ba wani kuraje, ba wani damuwa, ba wani hamami, ba wani komai. Zaki ji shi lafiya kalau. Ke ma jikinki ma ya baki cewa lallai fa na canza. A jikinki ma sai kin canji wallahi, a jikinki ma. Aiwa ƴan mata duk masu al'ada period a yi musu, ƴan mata ko ba su yi aure ba a koya musu sai su riƙe, da sun yi aure ba su da matsala na gida kowa ma yi. Kun fahimta? Tsafta ce ta jinka, lafiya kalau. Wa'annan abin kara muku, kowanne Allah ya bashi bai wasu wa'annan ganyayyakin da bai da Allah ya ba su na amfani ba mu sani ba. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, shine kawai. Amma dukkan sunan Allah kawo su ya aje duk da amfanin su. Masu fama da ciwon shuga, in suka samu shuwaka da garafuni, kun ga daci daci ne ko? To ki shaye su sau biyu a rana, za ki sha mamaki, shugan ki zai sauka, zai sauka duk inda ya hau, ko kai helicopter zai sauko. Garafuni da ganyen mai shuwaka, kofi ɗaya ki sa shayin su kawai, kofi nawa? Ɗaya. Masu fama da fitsari on and on, magana koda ya fara samun matsala, ki sami gemun masara, gemu masara corn slick, gemu me gashi nan available, ko kin ɗauko bawon masara kin kai wa shanu, suna fara dankar gemun ne kafin bawon, sun san amfanin bawon su shanu ma. To a wannan ganyen gemun masaran mata na sha, maza na sha. Masu fama da prostate enlargement maza, a ce sai an sa musu wai catheter na fitsari a asibiti, in suka sha wannan ganyen, ki ba mijinki na sati ya sha. Ina yi kamar Lipton ne kawai, kake sa mai komai, Lipton yake zama. Ki ba shi ya sha, lafiya kalau zai je wanki mai kodarsa lafiya kalau.
Koda ce filter na fitsari take tace mana fitsarin mu. To maganin kenan, ba ke ba zai da regulate miki fitsarin ki, fitsari zai dawo daidai, an wanke miki maraki. Gemun masara shi kadai ki tafasa ki sha, ba ɗaci ba hamami. Kun fahimta? Masu hawan jini su nemi wannan abun mai yaɗan nan, mai son shi yaɗiya. Hawan jini, ki sami yaɗiyan ki danki ɗaya, sai zoɓo danki ɗaya, ki haɗa ki tafasa ki sha, ba a sa siga. Masu fama da hawan jini, jini in ya hau sama kenan, ba wai ƙasa ba. Hypertension daban, hypotension daban. Hypo shine yayi ƙasa, hypertension kuma yayi sama. To masu wanda ya hau ɗin, rana ya take, hawan jini ya tashi, ki sha zoɓa rodo da kuma menene yaɗiya, ki shayin su ki sha so bi shi ma a rana zinin, insha Allah zai dawo. To mu dakata anan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima bil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.